أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Hudu, kuma a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 103 daidai a cikin suratul Hudu. Idan ba a manta ba, Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari akan wasu alƙaryoyi da Allah ya halaka su. Yace min ha qa'imun wa hasid. Wa'annan alƙaryoyi akwai wanda tana nan a tsaye amma babu jama'a a cikinta, akwai kuma wadda take girbabbiya ce, babu alƙaryar, babu mutane. To kuma haka Allah tabaraka wa ta'ala yake kama alƙarya idan ta zama azzalima. Bi ma'ana ɗan adam ya gane yadda kaga waɗancan alƙaryoyi da suka shuɗe a baya Allah ya halaka su, to haka duk mutumin da yake azzalimi ne Allah baya barin shi, domin shi zalunci Allah baya bari. Sai dai ita azabar Allah tabaraka wa ta'ala tana nan a duniya ba a taɓa barinta ba. Sai dai a ɗauko al'umma a halaka su gaba ɗaya kamar inda ya faru ga mutanen baya, to shine zaka tara baya faruwa. To amma kuma Allah Ubangiji na kama al'umma da zunubansu kuma a yi musu azaba irin wacce ta dace da su. Domin duk lokacin da ɗan adam ya ji kunci a rayuwarsa ko kuma wahala, to wani lokacin wasu ayyukan da ɗan adam ya aikata ne. Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari akan waɗanda suka kaucewa zikiri, yake cewa man a'rada an zikiri, yace fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk mutumin da ya kauce ko kuma ya bijircewa wannan ambatan nawa, ya bijircewa gaskiya, ya bijircewa Qur'ani tunda shi ke gabanmu, ya bijircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan zai samu wata irin rayuwa mai kuncin gaske. In aka ce da ku rayuwa mai kunci, an ba mu irin misalinta a cikin suratul Tauba, shine wa daqat alaihim al-ardu bima rahubat. Sai ka samu ita duniyar ta kuntata gare ka duk fadanta. Ga duniyar a cikin fadanta tana da yalwa, babu wanda ya kama ka, babu wanda ya daure ka, amma kana ji a ranka na daure ya fi ka jin daɗi. Lafiyar kalau, amma in ka ga mutum na asibiti kana sha'awarsa domin kana kallon ya fi ka samun sauƙi. To irin waɗannan abubuwa Allah zai yi wa ɗan adam saboda zunubinsa. To duk mutumin da ya tafi akan zalunci kuma ya ɗauke ta ya zama ɗabi'a, sai ya gane labarin da Allah ya bamu a baya ba ana nufin ba a maimaita ta bane, sai dai za ta zo wa ɗan adam a wata siffa wanda shi bil adama ma bai fahimce ta ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mana ya zama ɗan adam ba za mu fuskanci irin waɗannan abubuwan da aka fuskanta a baya ba. Kafiran Makka sun nemi a zo musu da mu'ujiza irin wacce aka zo wa da manzanni da suka shuɗe a baya. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya musu cewar ba za a zo musu da ita ba. Dalili, kazzaba bihal awwalun, domin mutanen farko sun ƙaryata, kuma idan an kawo muku ita ƙaryata za ku yi. Idan kun ƙaryata ta kuma hukuncin wanda ya ƙaryata a duniya za a masa wannan azabar. To shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗage wa wannan al'umma irin wannan azabar, sai ya zama ba a yi mana ita gabaki ɗaya. Amma fa ba ya nuna cewa ɗan adam baya cikin azaba ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewar barnar da ta bayyana a doron ƙasa da kuma tashin hankali da fitintunu, Allah ce wa bima ya ce bima kasabat aidin nasu, hannayen mutane ne ya aikata wannan abu. Wannan abin da yake damun na fitina ban santa ba gaba ɗaya, baka santa gaba ɗaya ba, amma ka san wacce take damun ka. Sai Allah yake cewa bima kasabat aidikum, abin da hannayenku suka aikata ne. To shine Allah yake faɗa mana a wannan gurin cewar Allah tabaraka wa ta'ala haka yake riƙe wata alƙarya idan ta yi zalunci, kuma riƙo na Allah tabaraka wa ta'ala na da tsananin zafi, domin shi Allah in ya riƙe ka waye isa ya kubutar da kai? Ai babu. Domin riƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ƙarfi sosai, kuma akwai ciwo in ji Allah tabaraka wa ta'ala idan Allah ne ya riƙe ka. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana wata magana a nan gurin cewa kun ga wannan akwai wani abu da ya kamata mu fahimta. Shine Allah yake faɗa aya ta 103.
A cikin suratul Hudu Allah yake cewa, bismillah.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Allah yake cewa inna fi zalika la'aya. Kun ga abubuwan da suka faru a baya, Allah ya ce aya ce a ban lura. Wa'annan ayoyi ne a ban lura. Babu wani abin da ya faru a baya face aya ce. Idan muka ce da ku aya shine wani abu ne da zaka kalli na gaba sai ka ce to ga abin da ya same shi, wannan abin da ya same shi ba ya nuna cewa ni ma ba zai same ni ba. To amma kuma hanyoyin da ake kaiwa ga wani guri suna nan da yawa, kuma al'umma suna kan bunsu. Duk mutumin da ya bi hanyar da manzon Allah ya bi, to za ta kai shi hanyar da ta kai, za ta kai shi bigiran da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan babu faɗuwa a cikinta. Wanda ya bi hanya na Fir'auna, dole inda Fir'auna ya kai shi ma nan ɗan adam ɗin zai kai. To shi kuma Alƙur'ani sai aka yi wa ɗan adam lissafin hanyoyi waɗanda al'ummun da suka shuɗe suka bi. Shi yasa aka riƙa kawo maka zunubai iri-iri waɗanda al'umma suka aikata. Sai a ce gashi waɗannan al'umma sun aikata zunubi kaza, ga kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa kuma ya ɗora masa akai. Wannan ɗan adam ya kamata a ce ya sani. To shi ne Allah ke cewa abubuwan da ya faru ga al'ummun da suka shuɗe a baya, Allah yake cewa akwai aya, amma ba ga kowa ba. Domin wani duk abin da ya faru babu abin da ya sha masa kai. Wani idan ya fara kafirci da rashin mutunci, wallahi abu ɗaya ne zai tsaye da shi, shine wutar jahannama. Babu wata nasiha da za ka yi masa ta amfane shi, babu jan kunnen da za ka yi masa ta amfane shi, babu wani ƙarfi da zai tankwara shi ya hana shi kai kansa wutar jahannama sai dai idan ya kai ta. To shi sa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ayoyi, wallahi ba na kowa ba ne. Akwai waɗanda ayoyin dabo da su ake yi. Shi yasa kai kuma ka lura kana cikin waɗanda wannan ayar za ta amfana. To ga waɗanda ayoyin za ta amfana, waɗanda za su kalli waɗannan abubuwan su kuma ya zama ba su aikata irin waɗannan abin da mutanen baya suka aikata ba. Allah ke cewa inna fi zalika la'aya liman khafa azabal akhirah. Yace aya ce amma ga wanda ya tsoraci azabar lahira. Amma wanda baya tsoron azabar lahira, wannan ba zai fahimci wannan abubuwan ba. Amma idan kana tsoron azabar lahira, menene azabar lahira? Ita ce azaba da za ta samu mutum a ƙarshen ƙarshe. Domin lahira tana nufin ƙarshe, ita kuma duniya ga baki ɗaya farko ce. Duk abin da kaga kana aikatawa a duniya matsayinka na mutum, ita duniya farko ce, amma lahira ita ce ƙarshe. Kuma ƙarshe ya fi komai mahimmanci a rayuwar bil'adama. To mutumin da kuma yake tsoron azabar lahira, to shi kuma zai ga abin da yake abin koyo da kuma abin ɗaukar darasi cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura. Da haka sai ɗan adam ya yi ƙoƙari ya kaucewa wa'annan ayyukan munana. Amma ku gane babu tilas, babu wanda ya ce da kai lalle lalle sai ka shiga aljanna, babu wanda ya ce da kai lalle lalle sai ka shiga wuta. Wannan zaɓi naka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wahadainahu sabila. Shi ɗan adam mun ɗora shi akan tafarki ne kawai, in ma shakiran wa in ma kafura. Ko ya zan yana daga cikin wanda ya gode wa Allah ya aikata aiki na nagarta sai ya shiga aljanna, wannan zaɓin ka ne. Wa in ma kafura, ko ya zama kuma wanda kafircewa ya. Shi kuma idan ya kafirce akwai sakamakon wanda ya wannan kafirci. Wannan haka abin yake, babu canji a cikinsa. Ranar tashin alkiyama dai rabuwa za a yi biyu, wani ɓangare suna wutar jahannama, wani ɓangaren kuma suna cikin aljanna. Babu na uku, dole ɗan adam sai ya zaɓi ɗaya. To kuma zaɓin a duniya ake zaɓarsa. To shi yasa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wannan aya ce ga waɗanda suke tsoron azabar lahira, na farko sai ka imani ma akwai azabar lahira. Wani ɗabi'ar ayyukansa baya kallon ma akwai azabar lahira. Wani gani yake in ana masa maganar lahira yana ganin ƙarya ma ake. Wani na kallon duniya ita ce ƙarshe, har ma akan yi wata karin magana a baya sai a ce daga duniya fa sai Kaduna, domin a nuna maka cewar babu wani guri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kai ka bayan mutuwarka. Amma wannan tunaninka ne. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala tunda shi ya halicce ka Kuma ka yadda akwai ka, don babu ɗan adam da ya ce babu shi. Tunda ka yadda akwai ka, kuma ka yadda kafin kai yin ka akai, don akwai lokacin da babu kai. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Lokaci bai zo wa ɗan adam ba wani lokaci a yini wanda da can babu shi. Dukkaninmu nan an yi lokacin da babu mu. Allah Ubangiji kada ya sa ƙarya ne, amma ina tunanin shekaru 100 da suka wuce a baya babu wani ɗan adam da ke cikin masallacin na wanda yake duniya. Kina an yi lokacin babu kai, babu wanda ya san sunanka, babu wanda ya san kamanninka, babu wanda ya san wani abu naka sai wanda ya halicce ka, shi kuma ya san ka, to kuma sai ya samar da kai. Kuma shi Allah ne ya faɗa maka yake ce da kai akwai azaba ta lahira. To wanda yake tsoron wannan azabar lahira shi ne yake ɗaukar darasi daga abubuwan da ya faru al'umma da suka shuɗe a baya. To wace ce ranar lahira? Allah ce zalika yawmun majmu'un lahun nas. Wannan ranar lahira ita ce ranar da al'umma za a tada su a tattara su a guri guda. Allah ce walam yugadir minhum ahad. Babu wani guda ɗaya a cikin al'umma wanda zai zam cewar an rasa shi babu shi. Da haka sai ɗan adam ya fahimci wannan. Dukkanin duniya gabaki ɗaya za a wayi gari cewar ta ƙare. Idan kuma wannan duniyar ta ƙare, sai kuma a zo a wayi gari wannan mutanen duniyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya tada su. Idan Allah ya tada su sai a tattaro su gabaki ɗaya, a tattara al'awwalina kuma a tattara al'akhirin. Mutanen farko za a tattaro tun daga kan Adam alaihi salatu wassalam har zuwa mutumin duniya na ƙarshe. Gaba ɗaya Allah zai tattara su, da kai da jikokinka da tattaɓa kunnenka da waɗanda baka san da labarinsu ba, kuma dama baka san su ba. Annabi Adam in aka tambaye shi sunanka bai san ka ba, amma ɗanka ne, ɗansa ne kai. Haka Allah ya ce majmu'ul lahun nas, za a tattaro mutane gabaki ɗaya a ciki. Wannan rana Allah yake cewa wa zalika, kuma wannan rana yawmun mashhud, rana ce wanda ake halarta. Waye suke halarta wannan rana? Suka ce alfajir wal bar, mutumin kirki da kuma ɗan iska fajiri za su halarci wannan ranar. Kan nan mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala za su halarce ta, sauran halittun Allah Tabaraka wa ta'ala duk za su halarci wannan ranar. A ranar babu wani abin da zai faru sai abin da Allah ke faɗa yawma tubular sara'ir, ranar da asiri zai tono. Duk abin da ka yi a ɓoye wallahi sai ya bayyana, sai dai wanda Allah ya rufa maka asiri. In kuma kaga Allah ya rufa maka asiri a ranar, kai ma a duniya ka rufa wani asiri ne. Manzala ke cewa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Duk mutumin da ya rufa wani musulmi asiri, to shi ma Allah zai sitirce shi ranar tashin alkiyama. Idan ka zama kayi wannan to shikenan. Idan ba kai wanda ba, in Allah ya ga dama duk abin da kai sai ya bayyana a fili. Allah ya ma magana tsakaninka da shi ba mai tarjama. Allah ya ce babu wani bil'adama a duniya wallahi sai Allah ya masa magana. Laisa bainahu wa bainahu turjuman. Tsakaninka da Allah ba mai tarjama, ga ka ga Allah, Allah zai ma magana. Zai tambaye ka kuma wallahi sai ka ba da ansa. Baka isa kai ƙarya ba, domin babu wata hujja wacce take tabbata akan ɗan adam face ta tabbata gare ka. Tun kana duniya Allah ya ce akwai mala'iku wanda suke rubuta ayyukanka na alheri da ayyukanka na shari. Wallahi ba ƙarya Allah ya ma ba. Ya Allah zai ma ƙarya? Tsoronka yake ji ne? Ai ita ƙarya ana yin ta ne don tsoro ko don kwaɗayi. Idan ka ga an yi ƙarya to akwai tsoron da ake ji yasa ake ƙarya, ko akwai wani kwaɗayi da ake yi shi yasa ake ƙarya. Allah baya tsoronka kuma baya kwaɗayin wani abu a wurinka. Waye kai Allah ya ma ƙarya? Allah ya ce waɗannan mala'iku suna nan duk abin da kai sai su rubuta. Kan nan kuma a can wuyanka Allah ya ce akwai ɗa'ir wanda za a sanya wa ɗan adam a wuyansa. Za a fitar da shi ranar tashin alƙiyama kamar tef ne, sai ya zama kamar littafi a lokacin. A ce da ɗan adam ikra a kitabaka ka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sai a ce to ga littafin ka yau ka karanta da kanka, yau ka isa ka yi wa kanka hisabi. Kan nan duniyar da kake cikinta, doron ƙasar da kake ciki, Allah yake gaya mana yawma idhin tuhaddisu akbaraha. Wannan ƙasar sai ta ba da labarinta. Duk abin da kai kuma a doranta kai, baka isa ka bar duniya ba ko waye kai, ko duniyar wata ka je sunanta duniyar nan kake tare. To wannan doron ƙasar sai ya ba da labarin akan abin da kai a kanta. Wannan abin ma bai ƙare ba.
Allah ke ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, ranar da za mu doɗe bakin mutum, abinda zai mana magana hannunka, ƙafafunka, kai hatta fatan bil'adama sai da ba da shaida a kansa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, mutum ne zai ce da fatarsa dan me yasa kike ba da shaida a kaina? Qalu su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay'in, su ce wannan Allah da ya sa kowane abu ya furici shi ya sa muke furici wa muke yin magana. Da haka ɗan adam da yake ganin a karan kansa babu wani abin da zai ɓoye ga Allah a wannan ranar. Ita ce ranar da ake tsoro. Saboda tsoron wannan ranar shi yasa muke ɗaukar darasi daga abin da ya shuɗe a baya. Ba mu san bala'in wannan ranar. A wannan ranar mala'iku za su zo sahu-sahu, kuma Ubangiji zai zo. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam. Wallahi za a zo da jahannama a wannan ranar. Yawma idh yatazakkaru al-insan wa anna lahu me dhikra. Ranar zaka tuna ina ma a ce ka zan mutumin kirki, ina ma a ce wa'azin da aka yi ma ka ɗauka. Wanda ya san wannan ranar shi ake magana a kansa. Ranar da ɗan adam babu wani abin da zai cetar da kai a ranar na uzuri. Yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'ana wa lahum su'ud dar. Baka kawo uzuri, in ka kawo ma ba zai amfane ka ba. Wannan ita ce ranar da ake tsoro. To duk mutumin da ya fahimci kiyama, ya fahimci kuma za ta tashi, ya fahimci Allah zai kawo shi gaban mutane kuma a tambaye ka, a yi maka hisabi akan abubuwan da ka aikata a duniya. Zaluncin da ka yi wa mutane kake kallon ka tsira a duniya, wannan zaluncin sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu. Duk abin da ka san ka cuci mutum wallahi sai an karɓa a ranar. Wallahi sai ka biya. Ka gane ba za ka biya da kuɗinka ba, don ranar babu dinari, babu dirhami, babu naira, babu dala, sai dai ayyukanka na alheri da ayyukanka na sharri. Idan Allah ya sauke, idan ka cuci mutane da yawa baka da abin da za ka biya su, ayyukan sharrinsu za a dinga ɗauka ana jibga ma. Idan ayyukan alherinka da za ka dinga biyansa da shi ya ƙare, wala sai a koma kan aikin sharrin, sai a ɗauko sharrinsu sai a zo a jibga maka. Ɗan adam sai waye gari bai da wani sauran alheri tsakaninsa da Allah ne a wannan ranar, ba wanda zai iya cetar da kai. To wannan ranar ita ake tsoro. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa waɗanda za su ɗauki darasi daga wannan abin da ya faru su ne waɗanda suke tsoron azabar wannan ranar. Rana ce da al'umma za su tara a cikinta mutane. Za ka ga dukkanin annabawa ko wannan nafsi nafsi. Za ka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne al'umma za su je gurin sai nemi ceto gare su. Wa annabi zai ceta? Sai wanda ya nemi ceto a duniya. Kar ka ɗauka wurin tashin kiyama kawai manzon Allah zai cece ka. Idan ka ga manzon Allah ya cece ka, Allah yake faɗa ba sa yin ceto sai da izini na Allah. Sai wanda Allah ya yi wa izini, wa Allah ya masa izini, in ba a masa izini bai isa ya ceta ba shi ma. Idan kuma ya tashi cetonka sai ka yi wa Allah biyayya a duniya, sai ka yi wa manzon Allah biyayya a duniya. Wannan rana ita ce a bar tsoro, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suke tsoron wannan rana, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa rana ce da al'umma za su tattara a cikinta, kuma rana ce da al'umma za su shaida su halarce ta, mutumin kirki da mutumin banza. Me yasa wannan rana bata zo ba? Allah ya ce ga dalili.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Allah ce ba komai yasa muka jinkirta ranar ba. Idan da Allah ya ga dama sai a ce ayi kiyama yau, akwai wanda ya isa ya ce da Allah me yasa? Babu. To kuri me kake yi? Idan Allah yana so ya kashe ka yanzu, akwai wanda ya isa ya hada Allah ya kashe ka? Babu. Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari a Qur'ani yake cewa kalla idza balagati taraqi, ya ce ku ce dan ajin ku saurara, idan rai ta kai makoshi mai za a ce? Wakila man raq, waye isa ma magani? Likitocin duniya sun kewaye ka, expert na duniya, asibitin da ya fi kowane asibiti nagarta za a aje ka, da duk wanda ya iya maganin gargajiya da na boko a kewaye ka, ga dukiya ka mallake ta, amma kuma rai ta kai makoshi. Allah zai yi kuwa ya ce man raq, Wa isewa wannan magani hana shi mutuwa? Allah ce wa zanna annahu al-firaq, kai da kake rashin lafiyar ko kuma ta kai ga makoshiran naka, ka tabbatar ranar sai ka bar duniya. Babu yadda za ka. Kuma al'umma suna son ka, babu yadda za su yi da kai. Matarka tana kallo, ba yadda za a yi, yau dai ta tabbatar sai ka bar duniya wallahi. Kana ƙaunarta, yau barinta za ka. Idan ka barta wani ne zai aure ta, wanda zai aure ta baka san waye ba ne. Ta yiwu mai gadon ka ne, ta yiwu abokin gaban ka ne, ta yiwu almajirin da yake zama ƙofar gidanka ne, ta yiwu wani mutumin da kai a duniya baka so ka haɗa dangi da shi. Yau wannan mutumin shi ne za ‘ya'yanka za su duka su kira shi baba. Wanda ita ce duniyar. Akwai wani mutum da ake ba mu labarinsa, malami ne na addini, ya rasu ya bar ‘ya'ya da mutunci, amma matarsa wani ɗan tasha ne da an yi ittifaƙi mutumin banza ne shi ya aure ta. Dole ‘ya'yansa su durƙusa su ce baba. Wannan ita ce duniyar. To shi Allah tabaraka wa ta'ala wannan kiyamar da ba a kawo ta ba, Allah yake cewa ma nu akhiruhu wala ba komai ba ne ya sa muka jinkirta kiyamar, ba mu zo muku da ita yanzu nan ba, ba komai ba ne. Allah ya ce saboda dalili guda da illa li ajalin ma'dud, sai da wani lokaci da mun kididdiga, mun riga mun ba da time ne in ji Allah. Wani ajali ne kididdigagge, mun ba da time, wannan time din shi yasa muka bari. Amma dan adam da yake ji da kansa, me za ka iya yi? Ranar mutuwa ka ta zo ka mutu, kiyamar ma wa zai iya faɗa mana yaushe za a yi ta? Akwai wanda ya isa ya buɗe baki ya ce yau za a yi tashin alƙiyama? To kuma Allah ya bar wa kansa, ba mu san yaushe ba ne, kuma za ta iya zuwa ran da Allah ya so. Allah ke cewa wallahi ba za ta zo muku ba illa bakta, za ta zo muku ne kwatsam, ba za ta zo wa ɗan adam cikin shiri ba, ba za ta zo wa ɗan adam ya san za a yi ta gobe ko jibi ba. Wallahi ba ta zo muku, Allah ya ce illa bagata, za ta zo muku ne kwatsam. A lokacin wani aiki kake baka sani ba. Shi yasa duk lokacin da kake duniya ka sani za ta iya zo ma. Kan nan ba kawai tashin duniyar ba. Wasu mutane sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, tare da su akwai yaro ƙarami, su kuma dattijai ne. Suka ce ya Rasulullahi, yaushe kiyama za ta tashi, yaushe za a yi tashin duniya? Sallallahu alaihi wasallam sai yake ce da su, amma haza fala yudrikuhu al-haram hatta ya'tikum sa'atukum. Yace kun ga wannan yaron ba zai tsufa ba yayi furfara face ku kiyama ku ta tsaya muku. Balle a duniya Allah ya ara ma shekaru, kana zaune a duniya. Awalan nu amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Kana duniya ka kai shekara 60 a duniya ko ka shekara 50 a duniya ka ce baka da hankali. Ya kamata ɗabi'atan ka fahimci ya kamata kana da hankali. Wallahi kai dai ka san duk mutumin da ya shekara 70 a duniya, duk sauran kwanakinsa kuma bonus ne Allah yake bashi. To yanzu kuma kana duniya ka kai shekara 50 da ƙarfinka, ka yi wa kanka lissafi ka ce to nan da shekara 20 shekara ta nawa? 70 a duniya. Daga shekara 70 ko rashin lafiya ka yi, 'ya'yanka tunani suke mutuwa za ka yi. Idan sun kai ka asibiti, wallahi sun kai ka asibiti ne su samu ladanka. Idan suka gaya wa abokansu mahaifi bai lafiya, ce da kai Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya raba ku lafiya. To sai ka ƙirga kanka kaga cewa anya ko wannan duniya, to balle kuma ka kai 60. In ka kai 60 saura shekara ka nawa a duniya? Na faɗa wani ɗan adam manzala ke ce a amaru ummati 60 da au 70. Wannan shine shekarar al'ummata. Ko mutum su shekara 60 ko kuma shekara 70, ka kai shekara 60 a duniya, ka faɗa a kanka gaskiya mana saura shekara ka 10. Ba na ce da ku Allah ba zai iya kai ka shekara 150 ba, ba faɗa maka haka ba. Allah zai iya kai ka kowane irin shekaru da ya ga dama a duniya. Amma a lissafinka na ɗan adam yanzu ka kai shekara 50, saura shekara ka nawa? Sai ka ce to bari in gaya kaina gaskiya, saura shekara 20. Ana kai 60, saura shekara 10 in kai 70. Idan na kai 70 duk abin da ya ɗori a kai wannan baiwa ce Allah ya mun. Wancan ma sai Allah ya ga dama. Allah ce wa minkum may yutawaffa min qablu, wasu kafin ma su kai wannan gacin suke mutuwa.
Wa minkum may yuraddu ila arzal umuri, cikin ku akwai wanda sai an kai shi zuwa ga rayuwa mafi kaskanci. Babu abin da Allah baya yi. Idan yau ka kai shekara 90 a duniya, kai dai ka san liability ne kai wurin iyalanka, kai ka sani. To kuma kana kallo duniya ba ta yayinka. Idan kai magana 'ya'yanka su ma dariya, in ana zance ka sa baki su ma dariya. Idan matarka ta ji ka faɗi wata magana sai a kalle ka a kau da kai, dariya ake ma, saboda mai ana kallon yanzu ba ma san duniyar da ake ciki ba. Tunaninka an daina yayinsa in dai ba tunanin addini ba. Ba ka yin shiga a kalle ka kai kyau, sai dai kawai a kalli rigar amma fata ka ba ta yi ba. Kana kallon mace kana santa, wallahi bayan da za ka yi da ita, ko ɗauka aka yi aka bata, kai ka san tafi ƙarfinka. Allah zai barka da sha'awar kuma ya ɗauke ƙarfin. Ya za ka yi? Allah Ubangiji ya sa mu gani. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma nu'akhiruhu, ba komai ba ne ya sa muka jinkirta ranar tashin alkiyamar illa li ajalin ma'adud, sai dan wani lokaci kididdigegge. Allah ce mu muka san lokacin da kiyama za ta tashi, mun sa rana ne, amma ba haka ba da sai mu kawo ta yanzu. Idan da ba dan mun sa lokaci ba, Allah ce kiyamar da sai ta tashi yanzu. Amma lokaci aka sa saboda aikin ɗan adam, laifi da zunubi na ɗan adam, rashin jin wa'azi da kuma lalacewa irin ta bil'adama. Allah ce mun dai jinkirtawa ɗan adam saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya lokaci, duk kuma abin da aka sanya lokaci zai zo. Mutum ya sa wannan duk abin da yake aka sanya wa lokaci, wannan lokacin zai zo. Duk mutumin da ya wuce 50 60 a nan ya tambayi kansa da yake jin jikinsa, yanzu kuma ya yake ji. Ya tambayi kansa da waye shi, yanzu kuma shi waye. A lokacin da duniya take ɗaga ka, lokacin kuma lafiya take aje ka. Ko wannan ya ishe ka misali, ka koma gida ka yi tafakkuri ka faɗa kanka gaskiya. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa yawma ya'ti, ga ranar.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Cewa yawma ya'ti, ranar da wannan tashin duniya za ta zo, ranar da za a yi tashin alkiyama. Ai riga an yi busa a ƙaho na biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, al'umma kowa gashi ya miƙe sai dai ya dinka zazzare idanu. Sun riga sun miƙe, gashi mutum na kallo ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce fari da aka yada su, an taho tar an taho muhudina ila da'i, ana gaggawa zuwa ga mai kira. Kuma mai kiran fa yana kira ne ila shay'in mai nukur, zuwa ga wani abu na kyamata, amma wallahi sai kun ji wannan kiran. Al'umma za su taso ran tashin kiyama, za a tashi tsirara. Aisha radiyallahu anha take cewa ya Rasulullah, yanzu tsirara za a tashi? Ya Rasulullah ce tsirara za a tashi. Ta ce to ai mata, maza za su riƙa kallon mata. Aisha manzala ke cewa baki san matsalar ranar ba, problem ɗin ranar ya wuce wannan. Ko a nan gurin a wannan duniya ta mutu yanzu, idan masifa ta yi masifa, yunwa ta yi yunwa, ba ka da matarka mace ce ko namiji. To balle kuma na tashin alkiyama, wanda ɗan adam zai ga bala'in da bai taɓa ganinsa ba. In za a tashi duniya, Allah ke cewa yawma tarawna ha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Yace ran da za ku ganta, ya ce wallahi mace tana shayar da ɗanta za ta yage shi ta yar. Wannan ɗan wanda ko hararsa aka yi sai kin ɗauko a mutum ɗan sanda. Wannan ɗan da in aka taɓa shi sai ka ga an yi gangami, an taho da motoci, ana ta fitina da bala'i, an taɓa maki ɗanki. Ɗan da kika hana shi tarbiyya kuma baki yadda a yi masa tarbiyya ba, in an taɓa shi an taɓa bala'i. In yayi kuka mutane sun shiga uku saboda ana ji da shi. Wallahi kina shayar da shi ranar in kin gani za ki yage ɗan kiyar. Wata da kullu za ta hamle hamlaha, mace mai ciki za ta aje cikinta ta haife shi, in ta haife gudu za ta yi. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane cikin maye.
Allah ce wa mahum bi sukara, wallahi ba abin baye suka sha ba, walakin na azaballahi shadid, azabar Allah ce take da tsanani, wannan ranar ba ta yi ba, amma kuma dole sai ka shiga ta. Bala'i ne ke cikin ta da tashin hankali, babu wanda ya san makomarsa sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa da ta, kamar annabawan Allah su ma suna cikin fargaba. Wanda bai firgice fa a ranar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yawma ya'ti, ran da za ta zo, Allah yake cewa la takallamu nafsun illa bi iznihi, babu ran da za ta yi magana sai da izinin Allah. Amma yanzu kowa na magana, kowa na faɗin abin da ya ga dama, amma ranar baka isa ka yi magana ba. Wata na kulla ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma ta gurfana kawai, an gurfana kai a ƙasa, duk duniyar daga farkonta zuwa ƙarshenta. Ga fili totar Allah Ubangiji ya buɗe ɗan adam, babu mai cewa uffan. Idan ka shiga wuta fa har abada ba za a maimaita ta ba, idan ka shiga aljanna har abada ba za a rufe ta ba. Ranar da mutum zai ga wuta ƙiri-ƙiri, mala'iku za su zo suna jan wutar, suna jan wutar, tana ƙugi tana ƙaraji. Mutum ya ga bala'i da idansa. Abu ɗaya ne zai tseratar da kai a ranar, shine abin da ka yi a baya kafin wannan lokacin. Idan ka zama mutumin kirki shi kenan, in ka zama mutumin banza shi kenan. Bari ku ji abin da Allah yake faɗa, yake cewa fa minhum shaqiyun. A wannan rana cikin mutane akwai wanda yake shaqiyi ne, aikin ɗan wuta ya aikata a duniya kuma wuta zai shiga. Wa sa'id, akwai wanda shi kuma ya rabota, Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, shi kuma aikin ɗan aljanna ya aikata a duniya, yau aljanna zai shiga. A cikinsu kuma mutum biyun shi kenan. Kar ka ɗauka akwai na uku, babu na uku, su kenan guda biyan. Yanzu ka faɗa kanka gaskiya, yanzu kai waye kai? Ɗan ƙanƙanin aiki zai iya kai ka aljanna, ɗan ƙanƙanin aiki zai iya kai ka wuta. Akwai abin da ka ɗauka ɗan ƙanƙani ne, amma Allah sai shigar da kai wutar jahannama. Akwai abin da ka ɗauka ɗan ƙanƙani ne sai shigar da kai aljanna. Manzon Allah ya buga mana misalai iri-iri a kansu. Shi yasa kada ka rena aikin alheri, kan nan kada ka ɗauki aikin shari shi ma ka rena shi. Wallahi za ka iya hararar wani ya zama sanadiyar da Allah zai fushi da kai a duniya. Manzo Allah yake cewa, Allah da kansa na cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Kawai ka yi gaba da wani majibinci wanda Allah ke son sa, wanda yake shi waliyin Allah ne, Allah ke ƙaunarsa. Allah ce na yi kuwa da ni da kai za mu yaƙi. Kana duniya baka san Allah ya ba da sanarwa zai yaƙi da kai ba. Kana tafiya kana ganin kai wane ne, kuma Allah ya ce tsakaninka da shi akwai yaƙi. Yau an wayi gari an yi tashin kiyama, ka tsaya gaban Allah. Mai laifinka? Ka yi gaba da wani ɗan adam da ka rena shi. Shi yasa aka ce kada ka rena aikin alheri, walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Wallahi kada ka rena aikin alheri, ko ka kalli abokinka ɗan uwanka da fuska sakakka, wallahi ka murtuke fuska zai iya ja maka bala'i. Ka saki fuska zai iya baka aljanna. Shi yasa ɗan ƙanƙanin aiki zai kai ka aljanna, ƙanƙanin aiki zai kai ka wutar jahannama kuma. Jama'a mu rinƙa yawan neman gafara kuma mu aikata abin da zai shigar da mu aljanna. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gama yake cewa babu wata rai da za ta wannan magana sai da izininsa. Cikin al'umma na wannan ranar akwai shaƙi ɗan wuta, akwai sa'idi wanda ya rabota. Ya kamata mu san su waye wa'annan mutanen, me za su fuskanta a ranar nan. Allah yake cewa fa ammal ladhina shaqu.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa ammal ladhina shaqu, waɗanda suka samu shaƙawa, wanda ayyukansa na ɗan wuta ne, tun yana duniya shi ba ya aikata alheri, haka yake shi bai nemi aljanna ba, shi ko abin da yake gabansa duniya ce ko take gabansa. To kuma yanzu gashi an yi wata rana ba mai taimaka maka. Wala Allah a duniya kana da wanda zai tsaya maka, wala Allah a duniya kana da wani ƙarfi na musamman, amma ranar tashi alƙiyama fa Allah zai ce limanil mulkul yau. Allah zai ce wa yake da mulki yau, yau yau wa yake da mulki, wa ya mallake wannan, wa yake da mulki yau, waye kai, me kake da shi? Lillahi alwahidul qahhar.
Na Allah ne shi kadai. Tun daga nan ka san kai an sallame ka, sai dai ka jira yadda za a yi da kai, domin an faɗa maka babu wani ƙarfi sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗanda ya kasance su kuma wannan shakawar suka yi, Allah yake cewa su kuma me fafinari, suna cikin wutar jahannama, suna cikin wutar jahannama. Allah kar ka samu a ciki. Lahum fiha, me zai same su a cikinta? Zai same su a cikinta, za su dinka gabatarwa a cikin wannan wutar jahannama. Allah ya ce zafirun, zafirun irin fitar numfashi ne da ƙarfi da ƙarfin tsiya. Shahiƙun, shaƙewar numfashi ne idan za a shaƙa. Idan mutum ƙuna ta yi mar yawa, za ka zo ka tarar numfashinsa na fita da ƙyar, kuma yana shaƙar numfashi da me? Da ƙyar. Ko a duniya za a ce wane ya shaƙi. Idan mutum yana kuka, za ka ga wani kuka ba sai an faɗa maka cewa kuka ce ta shaƙewa ba. Ai akwai kukan wayyo Allah, ai wannan akwai raguwar ƙarfi a tare da mutum. Amma akwai kukan da sai dai ka rinka jinta a ƙirjin ɗan adam. Numfashin bil'adama ya yi nisa lokacin da ƙuna ta yi wa mutum ƙuna, don wannan ƙunar ba ƙaramar ƙuna ba ce malamai. Wutar jahannama fa ba fa ƙaramar ƙuna ba ce. Wannan zafin da muke ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewar in ka ga an samu tsananin zafi, ya ce a sanya yin sallah, domin tsananin zafi daga hucin wutar jahannama yake bakinta. Wannan shi ne yake damun duniya ga baki ɗaya, ba wai wutar jahannama ba. To kuma idan mutum ya shiga wutar jahannama, idan ana ƙona shi, Allah tabaraka yake cewa kullama nadija juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Fatar mutum in ta lalace, ta riɓe, ta ƙone, sai a canza mata sabuwa, sai a kuma ƙara ƙona ta. Wannan Allah ba zai daina ba, domin da a jikin fatar ake jin zafin. To kuma haka za a rinƙa yi wa ɗan adam. A dan kuma ɗan adam ya nemi a bashi abin sha yana cikin wutar jahannama, Allah ya ce wasu kuma an hamiman, ruwan zafi za a bashi ya sha. Fa qatta'at me am'a'ahum, wallahi hanjin su yayyankewa zai a cikin ciki, kuma sai ka sha wurin. Wannan ruwan Allah ke cewa kafin ma ya kai bakinka, Allah ce yashwul wujuh, Allah ce bi'isa sharabu wa sa'at murtafaka. Shi wannan ruwan da kake ta kallo, idan ya taho baki zuwa yake ke zagon yadda fuska, ya zagon yadda fuska ta mutum, kuma sai ka sha. Idan ka sha, kan nan hanjin cikin ka ya narnake, farfashe, jikin ya ƙone, kuma kana raye baka mutu ba. Domin sun la ya mutu fi hawa la ya haya, wallahi baka mutu ba kuma baka rayu ba. Wannan ita ce wutar jahannama. Allah kar ka samu shige ta. Kuma wanda yake baku labari Allah ne shi, kuma Allah baya ma ƙarya. Ba fa ƙarya ake faɗa maka ba. Wannan ita ce ƙoƙuwar gaskiya da ya kamata ka sani. Allah da kansa ke cewa fal haqqu wal haqqa aqul. Allah ce gaskiya, kuma wannan gaskiyar ita nake faɗa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ita muke kira wannan wutar. Idan yunwa kake ji, akwai shajarar zaqqum, Allah ya faɗa. Akwai bishiya ta zaqqumi. Allah ya ce ita wannan bishiyar zaqqumin, idan baka sani ba, asalinta daga tsakiyar wutar jahannama take. Bal haka annahu ru'usu shayatin, wallahi ƴaƴanta kamar kan shedan yake, ba wanda ya taba ganin kan shedan. Kan shedan ita ce ƴaƴanta, kuma ƴaƴan zaka ci. Kuma aka ce wallahi ka ganka sai ka ci ta, fa mali'una min halbudun, kuma sai ka cika cikin ka da ta in kana wutar jahannama. In ji Allah, ba in ji ni ba. To wannan wutar ita ake wa mutum bayani. Shi yasa su sahabbai sun fahimci bayanin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fahimci alqur'ani, sai suka yi abin da ya dace, suka yi riko da gaskiya, suka yi jifa da ƙarya, suka nemi lahira, suka kuma rabota da duniya. To shi lake cewa wanda yake cikin wutar jahannama akwai zafiri. In bace da ko zafiri shi ake kira mai fitar mai numfashi, amma mai bisu'uba da wahala. Kannan kuma akwai shakawa da kake ta kallo, wanda kana shakarta numfashin shi ma bisu'uba da wahala. Wannan haka ɗan adam zai ci gaba da wanzuwa a wannan gurin. Kannan babu rana guda wanda za a ce a ma sassauci. Allah ce la yufattaru anhum azab, Ba lokacin fatara azaba, babu wani lokaci da za a ce to bari ɗan adam ya huta, babu ita. Yanzu ɗan adam yana je yana kallo ya zaɓi wannan rayuwar tsakani da Allah. Ni da kai mu zaɓi shi yasa malam kawai kar ka shiga wuta kaji, kar ka shiga wuta kawai, kar ka shiga. Kawai malam kar ka shiga wuta. Duk abin da za a yi kar ka shiga wuta, kada ka yi mafarkin ka shiga wuta, kada ka yadda a kira ka ɗan wuta, kada ka yi aikin ɗan wuta, kada ka zauna da wanda yake aikin ɗan wuta, kada ka yadda wani ya ɗora ka akan aikin ɗan wuta, kar ka shiga wuta malam, ba ta yi ba. Haka ɗan adam zai ta wannan bala'i. Idan ana cewa bari a lissafo bala'in da ɗan wutar jahannama yake ciki, wallahi ba wanda zai iya ɗauka. Allah ce inna azaba rabbihim, an ji Allah ce gairu me ma'amun, wallahi azabar ubangijinsu ba a amince mata, ba za ka amince mata ba, ba abin da za ka iya ɗauka ba ne, ɗan adam ba zai iya jure mata ba a matsayinsa na mutum. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, ya ce menene? Khalidina fiha.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Allah yake cewa khalidina fiha, dawwama za su yi a cikinta har abada, za su dawwama a cikinta har abada, babu ranar fita, babu, babu. Ma damatis samawatul ard, muddin sammai da ƙasai suna nan a inda suke a dawwame a furcin ɗan adam ba a wurin Allah ba. Tunda ana wa ɗan adam magana ne, shi ɗan adam ya ce da kai ma damatis samawatul ard yana nufin har abada, to shine sai aka yi amfani da kalma ta ka tunda da kai ake magana. Muddin sammai da ƙasai suna nan, suna nan a dawwame, wallahi ɗan adam zai dawwama a cikin wutar jahannama, babu ranar fita, babu ranar da ɗan adam zai samu sassauci da kuma sauƙi. Allah yake cewa illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Ubangijinka ya so. Malaman jamhurin mufassirin suka ce illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Allah ya so tsakanin mutuwar ɗan adam da shiga wutar jahannama, ai akwai lokacin da ba a cikin wutar yake ba. Suka ce wannan shine illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Ubangijinka ya so na kafin ka shiga wutar, amma idan ka shiga wutar ka shiga kenan. Ɗan adam ya shiga kenan, shi kenan. Wallahi a duniya muna jin sassaucin bala'i ko ba komai ba in muka tuna za mu mutu. Don lokacin mutum ya saka a gaba na ta'azabtar da kai, ka ce babu komai, in ma ban samu warwarewa ba ai zan mutu, in na mutu na huta. To amma a can gurin mutuwa babu ita. Inna rabbaka, ku gane shi Ubangijinka, fa'alul lima yurid, kuma yana aikata abin da ya so. Dan akwai wasu al'amura kuma sai dai ka bar wa Allah, domin sunan Allah Allah, babu wanda ya isa ya ce Allah dan me sa kai kaza. Shi Allah fa'alul lima yurid, duk abin da ya so yake aikata, saboda shi ne Allah. Kai ma da kake gidanka ba a tilasta ka a ce sai ka yi kaza, balle Allah. A matsayinka na magidanci ka ce gidana ne, to kuma Allah da ya halarci sammai da ƙasai shi za ka faɗa yadda zai ma? A shi ne Allah yi. Ya Allah, ka aikata da mu abin da yake mafi kyawu gare mu, kuma abin da yake shine mafi ni'ima gare mu. Allah kada ka samu a cikin wutar jahannama. Allah kada ka samu wutar jahannama. Allah Ubangiji, ko da mun aikata aiki munana, Allah kuma muna aikatawa, Allah ka sani, amma mun san ka Allah tabaraka wa ta'ala kai mai gafarar zunubi ne Allah. Allah ba mu kurun wannan Allah, wallahi muna laifi, mun yi, muna yi, kuma za mu har gobe sai mun maimaita. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana Allah, mu mun san kana da yafiya ya Allah, ka yafe mana, mu ba kowa ba ne Allah, ka yafe mana, ka shigar da mu aljanna. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala kai mu gobe, za mu tashi aya ta 108 a cikin ita suratul Hud insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai tambayoyi wanda za mu ansa yanzu Allah ya.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, dan Allah a ja hankalin masu yin waya ana karatu.
To ina kallon ya kamata mu fahimci ina maka shiga. Da yawa al'umma suna manta cewa nan masallaci ne. To shi kuma masallaci na da bambanci da inda ba masallaci ba. Idan ka waye gari ka shigo masallaci, to sai ka gane yana da dokoki na shari'a a ciki.
Kai saboda darajar masallaci aka hana cigiya a masallaci. Idan mutum na cigiya a masallaci sai a ce kada ma Allah Ubangiji ya sa abin da kake cigiya ka samu. Saboda masallaci guri da ake so ka bar mutane su zauna su fuskanci Ubangijin sai abin da ya dace. Hatta saye da sayarwa aka haramta a masallaci. In ka ji mutum na saye da sayarwa a masallaci, manzon Allah ya ce ka ce da mutum la arbaha Allahu tijaratak, kada Allah ya sa kasuwancin da kai Allah ya baka riba a cikinta. Mummuna addu'a ce ga kasuwarsa, ba cewa aka yi shiga wuta ba, amma kada Allah ya sa ka samu riba. Saboda menene? Su masallatai lan tubuna li haza, ba an gina su domin wa'annan ba ne. Da haka masallatai da kuke kallo ɗakin Allah ne, kuma fi buyutin azinallahu an turfa'a ne, gidaje ne da Allah ya yi su domin a ɗaukaka su. Shi masallaci guri ne da ke da ɗaukaka, amma a ce a cikin masallaci kuma ka manta kai ta waya, ko kuma ka zo ka buɗe bidiyo. Wasu ma har ta kai ana buɗe bidiyon batsa a cikin masallaci. To mutum ba bai fahimci menene addininsa ba. Dan Allah jama'a a daina duk abin da muke yi a waje, in mun zo masallaci mu san mun shigo ɗakin Allah ne. Allah Ubangiji ya kare mu.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, nakan ji malamai suna cewa 10 na farkon Ramadan rahama, na biyu gafara, na uku ‘yantawa daga wuta. Shin wannan hadisin ya inganta?
Bai inganta ba.
Shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka muku da alkhairi. Addu'o'i na wuturin Ramadan ana yi kafin ruku'i ne ko bayan ruku'i?
To gaskiya abin da ya fi kokuwa akan yin addu'a a cikin sallah shine lokacin da kake cikin sujjada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wata magana, yake ce da mu, an hane ni in karanta alƙur'ani cikin ruku'u ko kuma cikin sujjada. Yace amma ruku fa azimu fihi rabb, wa amma sujud ya ce fajtahidu fi duha fa qamna ayu sujaba lakum. Yace shi an hane ni in karanta Qur'ani cikin ruku'u ko sujjada. Yace a cikin ruku'u a girmama Ubangiji a ciki, shi da kake cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Yace wa amma sujud, amma cikin sujjada ya ce ku yi ƙoƙarin yin addu'a, tabbas ana ansa muku addu'a a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Huzaifa ibn Yamani sun yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine limami a wannan sallar. Sallah ce ta dare kamar yadda ake sallar wutarin nan, wanda Huzaifa yake faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja Baƙara, ya ja Al-Imrana, ya karanta Ma'ida, ya karanta Nisa'i a raka'a ɗaya. Ya ce wallahi har na so in yi abu mummuna. Aka ce mai kaso ka? Ce wallahi na so in je in yi zama nan ban manzon Allah tsaye kawai, na gaji. Amma yana kallon in yi haka shi ma bai kyauta manzon Allah ba, ba zai iya yi ba saboda darajar manzon Allah da suke yi. Ya ce kun san me manzon Allah yake yi? Ya ce bai taɓa wucewa wata ayar rahama ba sai ya roƙi Allah wannan rahamar. Bai taɓa wuce wata aya ta azaba ba sai ya nemi Allah ya tsare shi daga wannan azabar. Da haka idan ana karatu na sallah na nawafi, kana da dama duk ayar da aka zo kanta in aka ambaci rahama ka roƙi Allah wannan rahamar, kana tsaye. In aka ambaci bala'i ka nemi Allah ya tsare ka daga wannan bala'i. Kuma a ce ka bi Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshen sa ana wannan da kai, kaga ai ka roƙi Allah duk rahamar da take cikin Ƙur'ani, kuma ka nemi Allah ya tsare ka daga dukkan wani bala'i da fitina. Wannan shi ma lokacin addu'a ne. Akwai kuma lokaci na tahiya wanda ake yi. Manzon Allah sama bayan ya karanta da tahiya ce thumma liyatakayyar min ad-du'a ya ajabahu, sai ka zaɓi addu'a da take burge ka. Yana da kyau shi ma addu'ar tahiya din a yawaita ta din, wani abu ne mai kyau. Bayan an yi tahiya din, an yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an roƙi Allah daga tsarin abubuwa guda huɗu, kan nan kuma a yi ta yawaita addu'a a cikinta. Ga ruku'u, ga a tsayen da kake tunda nawafil ne sai a rinƙa yi. Ana yin kunuti, ban ce da ku ba a yi ba, duk da akwai maganganu masu tsawo a kanta, wanda yake wannan ba bigiran wannan karatun ba ne, abu dai baka ansa ne. Amma dai in kuma za a yi alkunuti to min babil aula sai an ɗago daga me ruku'u sai a yi ta. Wasu malaman suna kallo kafin a je ruku'u za a yi, domin ita kanta kunutin tana da ma'anoni da dama. Wasu suna kallon tsayuwa ma ake nufi, da an ce Abdullahi salatu dulu kunuti tsayuwa. Wasu suna cewa bautar Allah, wasu suna cewa da'a ce ga Allah, wasu suna faɗin shiru ma ake nufi. Ina wanda aka ce qumul lillahi qalati, ya ce ai umirna bi sukuti, Wa nuhina anil kalam. Akwai dai maganganu sosai akan abin da danganci ma'ana ta kunuti, amma dai ya fi inganci in za a yi alkunuti ya zama an yi ta bayan me dagowa daga me daga ruku'u.
Ruku'i.
Amma in aka yi ta kafin ruku'u, sallah bata rushe ba, tana nan a matsayinsa na sallah, kuma sallah bata zama mummunan sallah ba. Ina fata an fahimta. Sai dai ku gane, kamar da nake faɗa, ita addu'a ta sallah ta nafila, dan Allah ku dinka sauraron liman duk inda ya ambaci rahama, ku nemi rahama, ku roki Allah ita. In kuma ya ambaci bala'i da azaba, ku nemi Allah ya tsare ku. Amma ba a ce ku yi ta a fili ba, ku faɗe ta a cikin me zuciyarku, saboda manzala ke cewa mali unazi'ul qur'an, ba a so a rinka samun kai komo na irin wayannan. Allah ya sa mu gane.
Shi wannan tambayar da turanci yayi, ina ji bayanan lokacin da aka yi magana, amma bari in fassara. Yake ce liman ne yayi mantuwa bai yi tahiya ba a raka'a ta biyu sallan tarawih, sai a raka'a ta uku ya zauna ya yi tahiya, to yaya za a gyara mishi bayan an kammala?
Ya a sallar me?
Tarawih.
Bai me?
Bai zauna tahiya ba raka'a ta biyu.
Dama ta yi. In ya ga dama zai yi haka. Manzo Allah cikin sallolin da yake na tarawihi, ai ko wani ruwaya da aka ce manzo Allah salla arba'an fala tas'al an tulihunna wa husnihunna, kada ka yi tambaya akan tsawonsu da kuma tsawo da kuma kyawansu. Laka zaka iya raka'a huɗu cikakkiya babu tahiya tsakani, sai ka sallame a ƙarshe, kan nan ka ɗauko huɗu ita ma babu tahiya ka sallame, ko kuma kai tahiya ka tashi kamar za ka yi sallar isha'i ka sallame a ta hudun. Ina fata an fahimta. Ko kuma kai raka'a biyu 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 ka sallame, wannan tafi kowace, shine wanda ake yi. Amma in yi haka ɗin mata yi.
Shi a ta uku ne. A ta uku ya yi sallama.
Ya zai sallama ta uku? To ya maybe ban sani ba ko ya zo wuturi ne. Ka san tambaya mutum yake yi. Da ya sallame a ta uku ba maki wuturi yake yi. Shi kuma yawwa.
Barin karanta da turanci. Ya ce if an Imam forgets to sit for Tarawih, sorry, for Tahiyya in Tarawih prayer in the second raka'a but sat in the third raka'a to perform Tahiyya and conclude, how can he correct it or how can he be corrected?
Ok, to kaga wannan, kaga inda ka fito turancin kenan. Kuce ya manta ne. Haka ne, ya manta a raka'a ta biyu yayi, sai da ya raka'a ta huɗu kuma sai ta uku sai me?
Ya yi sallama, ya yi tahiyya, ya yi sallama.
Sai ya zauna ya tahiya ya me? Ya sallame. To tunda ya riga ya sallame, wasu malamai suka ce nawafil ce. Wasu suka ce a'a, duk abin da yake ga nafila shi ma yana ga me? Farilla. Da haka zai mata gyaran da ake wa farilla ɗin. Shine zai kawo raka'a mai guda ya cike ta zama raka'a nawa? Hudu. Shi kenan ya kawo raka'a guda ya cike raka'a huɗu, sai ya sallame, sai ya sujada ba'adiyya. In yi haka suna ganin ta ishe shi. Wasu kuma suka ce a'a, tunda an samu guda uku to ta zama ita ce mai wuturinsa, kawai sai ya rinka kawo biyu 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 din har sauran ƙarshen, shi kenan ba sai an yi wuturi a ƙarshe ba.
Wuturi.
Domin ana so wuturi ya zama an sa shi a ƙarshe ne, amma ba wajibi ba ne wuturi ya zama a ƙarshe. Ina fata an fahimta. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam.
Malam, ina wanda ya tambayan kuma baya jin Hausa kuma ya?
Haka zai yi haƙuri. Mun riga mun faɗa wannan program ɗin na Hausa ne, ku gane. Muna program ne na Hausa, da haka ba zan fassara masa da me da Turanci ba, ba zan yi ba. Da haka amma zai iya samu na bayan abin da sai in ma Turanci, domin kada mu zo muna ta shigar da abubuwan da bai dace mu shigar ba. Da haka program ne na Hausa ba na Turanci ba ne.
Wannan shi kuma yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi kuma ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Malam, an ce kowane mutum a duniya yana tare da mala'iku guda biyu, ɗaya yana rubuta aikin alkhairi, ɗaya kuma akasin haka. To malam, har da Christians mala'iku biyu tare da su ganin cewa ba a rubuta musu lada?
Har da su.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, Allah ƙara wa malam lafiya, amin. Bayan ceton manzon Allah, na ji wasu na cewa akwai ceton shehunnai. Shin gaskiya ne shehunnai za su yi ceto?
To gaskiya ni dai ban san da wannan ba. Kun san ilimi na da me?
Faɗi.
Faɗi. Ba ma ke cikin karatuttuka na gaskiya ban zo kan inda aka ce ga wanda zai ceto ba na wayannan mutane. Iya wanda na sani na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ba maki shi kuma yana da ilimin wancan, ina ganin sai ya kawo mana sai mu ji, amma daidai a karatuna ban gani ba.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, menene gaskiyar fatawar da wasu ke cewa Idan sallar idi ta zo ranar Juma'a, idan mutum ya yi sallar idi, to yana da zaɓi ya yi sallar Juma'a ko ya bari, saboda ita sallar idi sallar ce wadda sau biyu ake yin ta a shekara. Haka ita ma sallar Juma'a sallah ce ta ƙarshen mako.
Duk wa'annan dalilan ba su ba ne, amma dai ya tabbata cewa in sallar idi ta haɗu da sallar Juma'a, ana iya ɗaya kuma a bar ɗaya. Barin ɗayan da aka yi kuma a zahar tana nan, ku gane. Idan lokacin da aka yi sallar idi kuma ranar Juma'a ce, za a iya sallar idin kan nan ba za ka zo Juma'a ba, amma za ka yi azahar a gidanku. Ina fata an fahimta. Kuma su ma masallatan za su iya yin sallar me azahar a masallacin unguwa, domin idi ne guda biyu ya haɗu. Haka manzon Allah yake faɗa, ijtama fikum mi idan, yanzu idi guda biyu sun haɗu. Kan nan kuma mutum zai iya barin idi sai ya je Juma'a. Wannan Juma'a ta ɗauke masa wannan sallar idi da za a yi a wannan ranar. Kan nan za ka iya yin guda biyu, ni ma bin nake yi, ta fi min daɗi. Sai in je idi, sai kuma in dawo in zo me Juma'a, domin dama ina da me zaɓi.
Juma'a.
Ina fata an fahimta. To amma duk wanda kai ɗin haka ne ya tabbata, ko kai idin sai kai azahar. Amma ba za ka zo ka ce ba za ka je Juma'a ba kuma ba za ka yi azahar ba. Ita Juma'a ana ɗauke ta kuma azahar ce take tabbata a gurin. Shi yasa an ɗauke a mata Juma'a amma akwai azahar. An ɗauke a matafiya Juma'a amma kuma akwai me azahar. Da haka ita Juma'a daga lokacin da aka ɗauke ta to azahar ce take mamaye gurbanta. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Malam, ina son a yi min ƙarin bayani akan jalsatul istirah, wato zaman hutu a cikin sallah.
Wato akwai Malik ibn Huwairis, su ne suka fara tafiya, su suka kawo hadisin, sun zo gurin manzala shi kwanan su 20 da manzan Allah suna karatu a gurinsa, shine suka ce sun ga manzan Allah na jalsatul istiraha. In sahabi ya magana haka ne, ingantaccen magana ce, ko da wasu ba su rawaito ba, shi dai Malik ibn Huwairis ya rawaito cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jalsatul mai istiraha. Jalsatul istiraha wato idan zaka taso raka'a ta biyu, kayi raka'a ɗaya zaka taso raka'a ta biyu kenan, kayi sujjada kenan, sujjada ka na biyu a raka'a ta farko. In zaka miƙe tsaye, to maimakon ka miƙe sai ka ɗan zauna tukunna, sai ka zauna, da ka zauna sai ka kuma ƙara ɗora hannunka akan ƙasa sai ka miƙe. Shi da jalsatul istiraha wannan ɗan zaman da zaka yi, in mutum ya yi tayi, in mutum bai ba ma tayi. Ina fata an fahimta. Da kana da damar ka yi, kana da damar me ka ƙi, ba akan wajabci take ba. Hadisin musi'u salatu na Abu Huraira da na Rifa'a ibn Rafi sun fito mazu mana bayani akan abubuwan da su ne suke wajibi a sallah, ba su ambaci jalsatul me istiraha ba. Da haka in kayi tayi, in ba kai ba me tayi.
Ai
Kan ina kira ga limamai da Allah su daina yi mata kabbara. Yawwa, su daina yi wa jalsatul istiraha me kabbara. Wannan dai shawara ce nake bayarwa, ban ce da su wajibi ne ko ba wajibi ba ne.
abin nufi sai sun tashi kenan.
Eh, su bari sai sun miƙe tsaye sai su yi kabbara.
Na'am, shi kuma wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam fahimta. Tambaya ta akan 'yan agaji, na ji wasu suna taƙaddama akan suna jira ana sallah sai kuma su kuma suna gadi. Allah ya taimaki malam.
To me kake so a yi a wannan zamanin? Kawai ku je ku ta sallah, babu wanda yake gadin ku. Tab, ai har rayuwar ku ma tana cikin hatsari, motocin ku na cikin hatsari, komai naku na cikin hatsari. Ai yanzu ai dole a koma sallar yaƙi, ai inda ake wasu suna yaƙi, wasu kuma suna sallah, wasu suna gadi, dole ne.
Gadi.
To wannan shine abin da su ya agaji suke yi, su ga cewa sun ba ku me tsaro.
Kariya.
Ba maki a ciki sai su ga wani mutum ya rugo a guje zai yo cikin ku. Kaga ai dole a san yadda za a yi. In sun kasa su ihu, akalla da liman ɗin da ku duk a watsi. Kaga akalla dai an samu sa'a. To wannan na daga ciki dai, su dai kawai suna ba da tsaro ne, kuma zamani ya riga ya canza. Allah ya sa mu gane.
Amin. Sai tambaya ta ƙarshe, yake cewa assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da gidan aljanna. Malam, tambaya ta ita ce, akwai masu fahimtar cewa mumini da ya yi kalmar shahada baya dawwama a cikin wuta.
Amin.
Ma'ana shine ko da Allah ya shigar da shi wuta, to akwai lokacin da za a fitar da shi. To malam, yaya abin yake?
Haka yake, haka manzon Allah ya faɗa. Amma manzon Allah ya magana dole mu gaskata shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah ba zai dawoma a wutar jahannama ba. Zai shiga aljanna yawma min ad-dahari. Dole wata ran ayini zai shiga aljanna a rayuwa. Sai dai shiga wuta ba mu san shekara nawa zai ba, zai iya shekara biliyan 8.
Kwarai da gaske. To ai shi yasa mutane su san da wannan, da haka zai shiga ne ya fito. To kaga ba mu san lissafin ba gaskiya, abin na da yawa. Kai dai kar ka shiga na to ka alfa sanati mimma ta'uduna, nan kuma kana miqdaru 50 alfa sana.
Inna yawman inda rabbika
Akwai rana wurin Ubangiji da ta kai shekara 50,000, wata kuma shekara 1000 a kidayanku. Haka kaga zai yi, amma dai tabbas wasu za su fito daga wutar jahannama wanda ke akwai alamar imani a zuciyarsu. Allah ya sa mu gane.
Kaga ya tabbatar da shekaru biliyan ɗin nan da
To Allah ya sauke. To ina kalla nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malam ban sani ba ya tafi mai dan ƙida mana abubuwan, amma dai akwai kyaututtukan da suka shigo shi ma ciki ma shi account din masallaci, musamman abin da ya danganci shi ciyarwa din da kuma Marayu.
marayu.
Akwai wanda ya turo miliyan 2.5. Allah ya saka masa da alheri. Jiya mun ga abin da ɗansa naira miliyan 2.5, sunansa Ahmad Shamsuna. Akwai kuma wanda ya turo naira 20,000, akwai wanda ya turo naira 2,000, akwai wanda ya turo naira 800. Wannan shine abin da na gani. Shi malam in ya zo zai ambaci sunayensu don ya zama ba a yi kuskure ba. Allah Ubangiji ba su aljanna.
Amin.
Kuma kamar da na faɗa lokacin da aka yi sallah ta Eid ta Juma'a yau, na ce dan Allah duk wanda ya san yana da maraya, da ya san da gaske maraya na, kuma kada ya wuce shekara 10. Muna son yara ne ƙanana, za mu musu ɗinkin sallah a irin wannan. Allah a kawo su, wanda suke a ran gwarin fanan a kawo sosai idan kun san akwai wani maraya. Amma za mu musu interview, za mu masu interview. Wajen interview ɗin karka ce an maka too much question, saboda gaskiya wancan wata shekaru da suka wuce mun samu matsaloli. An da kawo mana mutane masu iyaye, wasu mana ce iyayensu ne suke kawo su, babansa ne zai kawo shi ya ce shi maraya ne ya mutu babansa. To kaga tsakani da Allah ai dole mu yi bincike. Wasu kuma an ta kawo mana su ba ma musulmai ba ne, aka kawo mana su sai da muka aka idar da sallah sai gashi da kayayyakin amma ba musulmai ba ne, kuma ba wani magana maraici da iyayensu. To kaga gaskiya sai mun yi me?
Bincike.
Sai mun yi bincike sosai. Kuma idan mutum ya samu to fa ne ba, in bai samu ba rabon Allah ma ai ba kowa ba ne ke samu. An gane me nake nufi? Da haka za mu iya yin abin da dukiyar ta kai, wanda kuma ya fi ƙarfin mu sai mu ce Allah ya sauke. Ina fata an fahimta. Amma da Allah idan akwai mutane su kawo masallaci, zai zo da sunan gurin, za a musu interview kuma za mu bincika. An gane, don mu tace ya zama cewa lalle marayu. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.